To fa, a yanzu haka mai gadi yana shirin zama wato sarki, domin babu shakka irin rigimar da take tsakanin wato Prince Bello da kuma wato ɗan uwansa Mu'azzam. A yanzu haka wato wannan rikici yana shirin wato zamar masu da koma baya a gidan sarautar su. Ga kuma wato batun auren Fa'iza da kuma wato Bintu, wanda a yanzu haka dukkansu wato Prince Bello ke shirin wato rasa su a wato ciyar rayuwarsa. Duk da yanzu haka wato Prince Bello ya yi nisa, ya yi ƙaura da wato iyalinsa da 'yan uwansa da kuma wato ƙaninsa, wanda ba don komai ba, wanda Prince Bello yana ganin cewa ba a yi masa wato adalci ba. To wani gefen kuwa Prince Bello yana ganin wato ya aikata abin da bai dace ba, wanda hakan ne sa wato ya gudu ya bar gida, wanda kawo har yanzu su kansu 'yan uwan nasa ba san wato inda yake ba. Sai dai a kodayaushe dambarwa na ƙara wato rincaɓewa a cikin wannan shiri na wato gidan na sarauta. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da biyo ma cikin wannan sharhi da muke tafa da shi. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake ganin za ta kasance idan mahaifin Bintu ya zama sarki, inda wasu na ganin cewa ba zai taɓa zama sarki ba, amma babu shakka Mu'azzam dole zai zama sarki a nan gaba. Kamar yadda wato suna ganin cewa babu wanda ya dace da wato wannan kujera kamar Prince Bello. Sai dai a wannan lokaci abin da ya aikata ne wasu ke ganin cewa bai dace da wannan sarauta ba. Masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan sharhi da muke tafa da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.